رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata. Yau muna 7 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda kuma ya dace da 24 ne ko? 24 ga watan biyu, miladiya 2026, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na mai albarka, masallaci Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan garin namu albarka da zaman lafiya da dukkanin garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin aya ta nawa ne, arama?
60 da 69.
Qalu hariquha 69. Aya ta 69, wanda za mu tashi daga kanta insha Allah a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya. Kafin haka akwai saƙonni guda biyu. Na farko, dangane da masu tambaya game da inda ake sa waɗannan karatuttuka, an sake ana ta rubutowa. Kamar da muka faɗa nan, an samu ƙarin guda ɗaya. Gidan rediyo yana nan kamar da aka saba, shi na GMC ƙarfe 6 na safe da Jewel FM ƙarfe 10 zuwa 11, sai gidan TV Kausain wanda sun fara sawa a yau ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10, sai kuma gidan TV Hausa Bakwai ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Waɗannan su ne guda huɗu insha Allah. Kausain TV yau suka fara sawa ƙarfe 9 na safe. Sai kuma lamban waya game da masu tambayan group na WhatsApp. Idan mutum bai samu link da zai shiga da kanshi ba, zai iya magana ta wannan lamba da mun sha ba da lambar kusan duk shekara da wuraren karatuttuka a 08031124177, 08031124177. Sannan idan mutum yana cikin group guda ɗaya, ba sai ya ƙara shiga wani ba. Kusan duk group ɗin abu ɗaya ne, in dai kai ba admin ba ne ba, group ɗaya kake buƙata kawai. Wannan shine abin da kullum muke gaya mutane, ba buƙatar ka sake shiga wani group. Duk posting ɗin guda ɗaya da duk group guda biyar da muke da shi insha Allah. Sannan da muka sanar da kwamitin marayu da aka buɗe neman taimako, akwai wani bawan Allah da ya kawo 10,000 a sa a wannan asusun marayu, ya ce kar a faɗi sunan shi. Ga 10,000 nan zan miƙa mala Adamu insha Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma ƙofar neman taimakon yana buɗe a daga nan har zuwa insha Allah sallah. Ana buƙatar kuɗi ko kayan sawa na mata ko na maza, ko takalma ko ɗan kwali ko hula, duk abin da abinci, duk abin da ya samu insha Allah. Allah ya taimaka. Za mu tashi kan aya ta 69 insha Allah. Wa billahi tawfiq wa alaihi tuqlan wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim bayan an zo an taru domin a kashe shi saboda hujja ta ƙare. Suka ce harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, alloli sun gaza, a kawo musu ɗauki, in kuntum fa'ilin, inda har da gaske ko masu aikatawa ne, ko masu taimakon allolinku ne. Suka ce qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim, a tona rami a wurga shi a cikin jahim. To kun san ce mun yi magana game da girman da ramin ke da shi da irin wutan da aka fura. Wasu daga cikin malamai suke cewa ba a taɓa hura wata wuta irin wannan ba kafin wannan lokaci. To kun san idan aka ce an hura wuta, wuta ta kai wuta, ai ba za ka iya zuwa kusa da wutan ba ma. To tambayar shi ne, ta za su jefa shi a ciki? To shine Imamu Suddi, kamar da Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin shi, yake cewa sun samu a wani abin da ake ce mishi almanjani da Larabci, ban san ba sunan shi da Hausa. Da Larabci catapult, da Turanci shine catapult. Majajjawa.
Majajjawa.
Wannan katon fa ci babban wanda za ka kamar irin a fim na daɗin nan suna amfani da shi don wurga wuta a kona gari in aka yi hisar aka kewaye gari ko wani abu. To sai aka samu wani mutumin Farisa, wani daga cikin Kurdawa Na yankin Farisa ya ba su shawara, ya ce abin da za a yi, ku samu majajjawa, kun ce haka ne sunan shi ko? Almanjarik da Larabci ko catapult da Turanci. Ku samu wannan ku sa shi a ciki a wurga shi, ko san an wurgi yana tafiya nesa. To da wannan abin suka yi amfani. Shi ne Imamu Suddi ya ce shi wannan wanda ya ba da shawaran, bayan ya ba da shawara an karɓa, abin da Allah ya masa shine ƙasa ta tsage ya fada ciki. Shi hukuncin da Allah ya masa kenan, sarkin shawara. Shi ne kamun da Allah ya mishi subhanahu wa ta'ala. To bayan sun karɓi wannan shawarar suka yi amfani da wannan abu, bayan an sa shi a ciki, mala'ikan Jibril da ya bayyana ya ce alaka haja, shin kana da wata buƙata na taimako? Bayan sha nemi izini daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce idan aurenka ne kalla, idan auren Allah ne fa bala, ina buƙata. To a wannan lokacin ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda aka ruwaito, Ibn Abi Hatim ya kawo shi a cikin tafsirin shi, aka Imamun Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito a cikin sunan ɗinsu. Wata daga cikin bayi, baiwa ce ga ainihin Fakim bin Mughira al-Makhzumi, take ta shiga wuri na Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ta ga wani ainihin a mashi kato a ɗakin na Aisha. To ta san Aisha ba zuwa yaƙi take ba, sai take ce mata, me kike da wannan, ko me zaki da wannan mashin, ya Ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minin? Sai ta ce ai wannan mashin da kike gani na ajiye, naqtul bihi hadhihi al-awzar, muna kashe tsaka ne da wannan abu, ina ajiye shi ne dan kashe tsaka, shine dalilin ajiye wannan abu. Sai ta ce fa inna rasulullahi alaihi salatu wassalam qala, ta ce manzon Allah ya ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim shine ulke fil nar, a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, lam yakun fil ardi dabbatun, babu wata dabba a ban kasa da take rayuwa kuma take wannan area, illa tudfi'un nar, face tana ta ƙoƙarin kashe wuta. Ya za a kashe wannan wuta? Dabbobi na kawo ɗauki da kwari da komai da tsuntsaye, ƙoƙarin su ya za a kashe wannan wutar. Annabi ya ce ghairal wasa, amma banda tsaka, ita hurawa take. Dabbobi na ƙoƙarin a kashe wuta, tsaka kuma tana ta hurawa. Annabi ya ce fa innahu kana yanfuku ala Ibrahim, ta kasance tana hura wutan dan a kona Annabi Ibrahim. Fa amarana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, annabi mana umarnin duk inda mu ga tsinan ya mu kashe ta. Kun ji dalili kenan. Shi yasa annabi ya ce duk inda aka ga tsaka a kashe ta. Kuma har yau bincike ya tabbatar in dai ana gobara tsaka na nan, ita ƙara hurawa take. Shi yasa masu yancin ɗan adam da suka tashi kwanaki, musulmai suna kashe tsaka, su ba su yadda ba, ana cin mutuncin tsaka, hajiya tsaka ba a kyauta mata ba. Suka yi ta ihu a Amurka da Ingila da wane ne, aka samu su shaidanu ma a Najeriya suka ɗauka wa a daina kashe tsaka. Allah ji kan Dr. Ahmad BUK rahmatullahi alaihi, qala haddathana, wani ya tambaye shi ya ce akar maka Allah, me yasa ake kashe tsaka? Yace annabi ne ya ce a kashe ta. Yace in kai ma ce mu kashe ka, kai ma sai mu kashe ka. Allahumma alaihi salatu wassalam. Shi annabi ba a ce masa dan me, da ya faɗa aikatawa kawai. To balle ma kuma akwai dalili. Tsaka shaidani ya ce ƙwarai da gaske, dalilin kashe ta kenan. To a lokacin da suka ɗauko suka sa shi a cikin wannan majajjawan za a wurga shi, ya tabbatar da zai shiga wannan wuta Annabi Ibrahim. Abdullahi bin Abbas ya faɗa yadda Imam Bukhari fitar cikin tafsirin shi, annahu qala, ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, qala ha Ibrahim hina ulqiya fi nar. Yace da za a jefa shi a wuta, abin da ya dinga faɗa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan yana ta maimaitawa. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce wa qala ha Muhammadu wa ashabu, haka annabi da sahabban shi qalu ha, sun faɗi wannan kalman a lokacin da aka ce inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakeel. A lokacin yaƙin ainihin Uhudu da ainihin aka zo aka ce da su kai, kafiran nan sun shirya sun taru, dan Abu Sufyan ya zo da runduna har 3,000 dan a yaƙi sahabban annabi alaihi salatu wassalam. Sannan annabi ya samu ƙalubale da su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Da aka fito daga Madina, annabi ya tara sahabbai ya ce to ga Abu Sufyan da runduna har 3,000 sun tinkaro Madina za su shigo su kashe. Menene abin shawara? Sahabbai suka ce mu fita mu tare su, kar mu bari su shigo. Kar ka bar yaƙi ya shigo ma har cikin gida, ka tare shi daga waje, in ya shigo cikin gida an cika da yaƙi. To shine sai shi Ibn Salul ya ce a mu yi zaman mu kar mu fita ko ina, dama shi buƙatar shi a shigo Madina a kashe annabi a bashi sarauta, shi da motsa kenan. Wai kafin annabi ya zo shine sarki a Madina.
Da annabi zo, kowa sai koma wurin shi. To abin ya dame shi. Ƙarshe da annabi karkata zuwa ga shawaran waɗanda suka ce a fita. Bayan da aka fita aka kama hanyar Uhud, ga wanda ya san Madina, ana kan hanya shi wannan ɗan Salul bai haƙura ba, ya dinga ba wasu shawara. Ƙarshe ja wasu tawaga suka koma. To annabi ya samu ƙalubale ƙwarai da gaske. Kuma aka samu wani zo ya ce da su, innan nasa qad jama'u lakum, ka mutanen nan fa sun taru, sun fi ƙarfin ku, fakhshawhum, wallahi ku ji tsoron su. Allah ce fazadahum imana. Wannan kalmar sai ƙara sahabbai imani. Fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Suka dinga maimaita wannan kalma, suka ce ko duniya ne ta taru ba za ta ba mu tsoro ba, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Suka dinga maimaita wannan kalma. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Suka dinga faɗin hasbunallah wa ni'mal wakeel. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin. Sai suka dawo gida bayan an gama yaƙin da ni'ima daga wurin Allah, sun yi nasara, wa fadlin, ga kuma ganima. Kaga riba biyu kenan, an yi nasarar yaƙi kuma an samu ganima. Allah ce lam yamsashum su'un, ba abin da ya dame su kuma ba abin da ya shafe su da bakin ciki. Wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. To ƙarƙashin wannan ya kamata duk musulmi, duk abin da ke baka tsoro, ka dinga faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasu munafukai sun saka gaba a kasuwa, kai ta hasbunallah wa ni'mal wakil. A ofis ne, hasbunallah wa ni'mal wakil. Yan sa idon anguwa ne, hasbunallah wa ni'mal wakil. Duk inda aka saka a gaba ana so a kai ka ƙasa, wallahi ka riƙe wannan kalmar sai ka yi nasara. Ko interview zaka je, kai ta maimaita wannan kalma. Zaka shiga exam, hasbunallah wa ni'mal wakil. Duk abin da ya baka tsoro ka dinga maimaita wannan kalma. Kana tafiya akan hanya daga wani gari zuwa wani gari, ka hango checkpoint na mutanenmu, abokan aiki, abokan kowa, an gane ko? Kai ta hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan waɗannan komai gaskiyan ka sun kama ka, komai gaskiyan ka sai Allah ya ƙwace ka. Haka da ko ba haka ba? Zaka ga kuma kowa na shiga aikin kowa. A ce na takardun mota ka kawo, a duba, a duba yayi, a duba taya, a ce ina safaya taya, ka buɗe ka ce ga safaya taya. A ce maka ina abun kashe wuta, ka ɗauko ga abun kashe wuta. A ce maka ina paracetamol, sabon tashi hankali, ka kawo paracetamol ka ce kana da shi. Duk abin da ka tambaya ka kawo, akwai inda za su kama ka. Suka tara wani malami daga cikin malamai ɗan nan garin ne kuma, bayan sun tambaye shi komai yana da shi, sai ɗaya ya ce wannan tayin tana da matsala, tayin nan tana da matsala, wannan laifi ne. Ya ce to in tana da matsala, in ji shi malamin, ina ruwanku? In na faɗi ai ni zan mutu. Aka ce ai gwamnati ba ta so ka mutu. Shi da kan shefan labari sun tare shi a hanyar Kano. To kai ta nemi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ke sa kaga waɗannan azzaluman da suka samu a gaba ta kowane ɓangare, azzalumai ne abokan zaman mu na ƙasa ɗaya da suke ta mana kulle-kulle, su je Amerika su ci ana musu kisan gilla, wato su kashe mu kuma su ce muna kashe su. Kowa ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan. Ko jiya jiya an kashe mutane a Plateau, jiya jiya nan. Yan kasuwa kuma suna hanyar zuwa cin kasuwa, an tare shi an kashe su. An kashe yan maulidi, an kashe yan musabaka, an kashe kowa, ya ce wai ana kashe su. Wanda fa rashin adalcin da suke mana a Plateau ya wuce inda kake tsammani. Population ɗin Kiristoci a Gombe bai kai population ɗin Musulmai a Plateau ba, amma muna ba su deputy governor. Haka ne ko ba haka ba? Amma a Plateau ba za a ba mu deputy governor ba, ba za a ba mu speaker ba, ba za a ba mu SSG ba, ba wani mukamin, ba komai da za a ba ku. Sai a ba ku kwamishinan wasanni in kun yi sa'a da ciyaman ƙwaya ɗaya na Jos North. Wato abu akwai rashin kunya a ciki. To maganin wannan shine da su da Trump ai ta hasbunallah wa ni'mal wakil. Haka nan azzaluman Abuja, hasbunallah wa ni'mal wakil. Azzaluman garurukan kuma, hasbunallah wa ni'mal wakil. Wallahi da za mu riƙe wannan da gaske kafin 2027 da an sha mamaki. Allah ya dinga kulin kulin kubura da su kenan. Ɗaya bayan ɗaya zai dinga kama su. Amma mu ɗin kanmu ba da gaske muke ba. Inda wallahi musulmai za su riƙe addu'a, su koma ga Allah, su watsar da waɗannan mutanen da taliyansu da shinkafansu da duk palliative da suke rabawa, wallahi Allah sai ya ɗauki mataki a kansu. Mu nuna cewa ya Allah sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita annabi ya faɗa da sahabbai ya yi nasara akan runduna. Haka Annabi Ibrahim da ya faɗi wannan kalman hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ce to ga sakamako. Kulna, sai muka ce, ya naru, ya ke wuta, Kuni barda, ki zamo sanyi, ba ki zamo mai sanyi ba. Albari shine mai sanyi, albardu kuma sanyi. Ba Allah ce wai ki zamo mai sanyi ba, ki zamo sanyi. Mubalaga kenan. Sanyin ba za ki zamo ba, ki zamo mai sanyi ba. Shine wani daga cikin magabata yake cewa, Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce a lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim, ya ce sanyin ya dame shi, dan Allah ya ce ki zamo sanyi. Ka san akwai esin da in ka shiga, musamman kana jin yunwa, sai aka kawo kana makarkata. To sai ya zamo sanyin na cutar da shi, sai Allah ya ce wa salaman, sanyin mai aminci ba mai cutarwa ba, ala Ibrahim, akan bawa na Annabi Ibrahim. Daga nan sai sanyi ya koma mutadi, ya koma daidai wa daida. Hatta Annabi Ibrahim yake cewa bai taɓa ma rayuwa mai daɗi ba kamar zaman shi a cikin wannan wutar. Allah ya sanya masa nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki. Kuma ga mala'ika Jibril ya zo suna hira. Har aka ga mala'ika Jibril yana share masa gumi a fuskar shi, saboda kafin ya faɗa yana ainihin cikin wannan majaujawan, gumi ya keto masa, sai dinga share masa fuska. Kaga Khalilur Rahman kenan. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sannan aka turo mala'ikan inuwa, shi ma ya zo shi ya masa inuwa a cikin wuta. Duk wannan yana cikin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya dinga maimaitawa. Allah ya ce kullu ya naru kuni barda, muka ce ya ke wuta ki zamo sanyi. Domin abu balaga na larabci, idan ana so a ce abu sai a faɗa asalin abu. Ke sa Allah ba da labarin Annabi Nuhu a lokacin da ɗan shi ya kafirce masa, ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'u ila jabalin ya'sumi min al-ma'i. Karshe ya ce ya Ubangiji innabni min ahli wa inna wa'adaka al-haq wa anta ahkamul hakimin. Qala innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Allah bai ce ba innahu amila, sai ce innahu amalu. Allah bai ce ba dan naka ya yi mummunan aiki, ya ce aikin dan naka aiki ne mara kyau. Wato shi ne ma aiki mara amalu ghayru salih, bai ce ba innahu amila ghayru salih. To shi ne mubalaga na larabci. Allah ce kuni bardan, ya ke wuta, ka ji ubangijin wuta kenan. Wa ke da wannan ikon in ba Allah ba? Wutan Allah ya bata umarni, ya ce ya ke wuta, ba ni nace ki kona wani ba, to kuni bardan, ki zamo sanyi, wa salaman, mai kuma aminci, wannan sanyin ba mai cutarwa ba, ala Ibrahim, akan Annabi Ibrahim. Allah ce wa aradu bihi kaida, sun yi nufin cutar da shi, sun kulla masa kaidi, sun yi nufin aika shi lahira. Faj'alnahum al-akhsarina, sai muka sanya suka zama su ne makaskanta. Allah ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalina. Da asfalina da akhsarin duk abu ne guda ɗaya, kaskanci da wulakanci, bi ma'ana dai Allah ya kunyata su, ba su yi nasara ba, Annabi Ibrahim shi nasara a kansu. Malamai sun tattauna cewa a lokacin da wannan abun ya faru, Annabi Ibrahim shekaran shi nawa? Malamai sun yi maganganu da yawa, amma sun yi ittifaqi da yana matashi ne, saboda faɗin Allah sami'na fatan yazkuruhu, an ce an ji wani matashi na cewa sai ya illata waɗannan gumakan. A taƙaice dai ya faru da shi ne yana ko ɗan shekara 30 ko kuma tsakanin 30 da 40, yana matashin shi mai ƙarfi, ya ƙalubalanci duniyar kafirci. Kuma a lokacin duk duniya fa shi kaɗai ne musulmi, babu kowa a lokacin, shi kaɗai ne, dan ko auren fari bai ba. Sai bayan wannan abin ya faru sannan Allah umarce shi ma da ya hijira ya bar Iraki, tunda a Iraki aka yi wannan abu. Abun ya faru ne a ƙasar Iraki, Allah ce hijira zuwa ainihin ƙasar Sham, ya dawo yankin Falasɗin. Shine wa qala inni muhajirun ila rabbi, yawwa, sai hadi, ya hijira zuwa ga ubangijin shi zuwa ƙasar Falastinu. To bayan wannan abun ya faru, ya bar Falastinu, ya ainihin zo ya yi aure, ya aiki Annabi Isma'il. Ya yi aure da matar da ainihin ba ta aihuwa. Wannan matar da ba ta aihuwa ya yi tafiye-tafiye da ita har ya shiga cikin ƙasar Misra. Annabi ya ba da labari alaihi salatu wasalam, ya ce Annabi Ibrahim da ya shiga cikin ƙasar Misra, sai aka ba shi labarin cewar akwai wani azzalumin sarki, duk inda ya ga wata mata mai kyau to zai ƙwace ta. Mata Annabi Ibrahim kuma kyakkyawa ce, son kowa, yawwa, son wanda ya rasa, son kowa ina son wanda ya rasa. An gane ko? To da suka shigo sai ce da ita, idan har aka tambaye ki ke wace ce, ki ce ke yar uwata ce, kar ki ce ke mata ta ce. To shine da aka kira Annabi Ibrahim, ya ce wace ce wannan a tare da kai? Ya ce ai wannan yar uwata ce. Sai aka ce to je ka, aka kawo ta. Me matsayin wannan a wurinki? Ta ce dan uwana ne. To Annabi Ibrahim abin da yake nufi yar uwarsa a musulunci.
Ina fata an gane. Yana cikin abin da ba ƙarya yi ba, kamar da muka faɗa jiya. Yar uwarsa ce a addinin musulunci. Dan duk duniya a lokacin su biyu ne kaɗai musulmi. Duk duniya gaba ɗaya. Da sarkin ya zo zai taɓa ta, sai ya ji kamar zai shakin yadda ka san zaka taɓa wayan wuta. Ya dawo da baya. Ya ƙara shi, ya ƙara komawa, ya ƙara jin an ja shi. Sai da ya haka har sau ya kira fadawa. Ya ce, za ku kawo min aljana. Bayan na ce a kawo min mutum. To wannan yana daga cikin mu'jizozi da ya faru da Annabi Ibrahim. Bayan wannan abin da ya faru, Allah sai ya ce wa najjaynahu wa Lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ce wa najjaynahu, sai muka tsiratar da shi. Shine fa amana lahu Lut, shine wa Lutan da Annabi Lut. Annabi Lut da Annabi Ibrahim yan uwan juna ne. Yan uwa na dangantaka, in ma suna a yan bakwalo ko makamancin haka. Amma malaman tafsiri ba su da saɓani cewar yan uwan juna ne, amma ba yan uwantaka irin na Haruna da Musa ba, wanda su uwa ne uba ne suke. Allah ce wa najjaynahu, sai muka tsiratar da shi wa Lutan da Annabi Lutu ila al-ardi allati barakana fiha lil alamin, zuwa ga wata ƙasa mai albarka lil alamin, daga talikai. Wacce ce ƙasa mai albarka? Malamai sun yi ittifaqi shi da ƙasar Sham, musamman kuma yankin Palestine. Yasa duk rikicin duniya kaga ake a wannan wurin. Babu inda annaba suka rayu kama a wannan wurin, yankin Palestine, har zuwa cikin Isra'ila a yanzu. Mafi yawan annabawa da Allah ba da labari duk a suka rayu. Ka ce 80 to 90% din su gaba ɗaya duk sun rayu a yankin Palestine. Yasa Allah ke kiran wurin da ƙasa mai albarka, yana kiran ta kuma ƙasa tsarkakakkiya. Yace ya qaumi dukhul al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tattadu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Allah ya kira ta da ƙasa mai albarka, ya ce wa Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardh allati barakana fiha. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Duk wannan albarkan haka Allah ke kira wannan wurin ƙasa mai albarka, ƙasa mai albarka. To sai malamai suka ce dalilin da yasa ake kiran wurin da ƙasa mai albarka, na farko Allah zuba albarkatun ƙasa a wurin wanda bai zuba ko ina ba a duniya kamar wannan wurin. Na biyu, yana da yanayi jawu ko waida wanda yake mucadin madaidaici, wanda yake rayuwa ƙasan da ake zafi zai iya rayuwa a wannan wurin, wanda ya taso a ƙasan da ake sanyi irin na kankara zai iya rayuwa a wannan wurin. Tana da yanayi da madaidaici. Sannan kuma ga annabawa da suka dinga rayuwa a wurin. Shi yasa har yau garin da yake a bincike na UNESCO wanda fi kowa tsufa a duniya shine garin Ariha. Garin Ariha kuma yana cikin ƙasar Palestine, wannan yankin da Isra'il. Shi ne garin da tun da aka gina shi har yau nan bai rushe ba. To an yi biranen da an yi ta dammara su, Allah ya halakar da wani birni. To shi tun da aka gina garin Ariha har yau yana na matsayi, yana da sama da shekara 20,000, ba abin da ya same shi. To daga ci Allah ya kira wannan gun da suna mai albarka saboda annabawa da kaburburan annaba da ke wannan wurin. Har shi kanshi Annabi Ibrahim, ittifaqan na malamai, kabarin shi yana Palestine bisa kasance mafi inganci. Hatta Sheikh bin Baz ya yarda cewa malaman tarihi da suka ce Annabi Ibrahim kabarin shi an san inda yake a ainihin Palestine, shi kaɗai da annabin da aka san kabarin shi bisa kasance mafi inganci. Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam shi an san kabarin shi ne, babu saɓani. Amma an yi saɓani akan kabarin annabawa. Na Ibrahim zance mafi inganci an san inda yake, sauran kuma gaba ɗaya ba sani ba, shine zance mafi inganci. Kar ka ga wani hoto ana sayarwa kabarin Annabi Shu'aibu ka zo ka saya, kila ma kawai gina shi aka yi, ce ka kabarin annabi wani, kabarin duk ƙarya ne. Har da kabarin Annabi Musa a wani gari, shi kuma Annabi Musa ya mutu na a Sahara, a Sinai, tsakanin Misra da ainihin Isra'il. A cikin da shi da Annabi Haruna duk a nan suka rasu, ba wanda ya san kabarin su in ba Allah. To duk wani annabi Allah ya koyi kabarin shi saboda kar a yi shirka, za a ji ana bauta a wannan wuri. Shi ne hikimar koyi kaburburan annabawa. Da kabarin annabi kuma da Allah ya bari aka san inda yake, sai ya sanya wahabiyawa suna gadin wurin. Ina fata an gane. Ya danga wa Ahlus sunna, ina faɗi sunan da suka ki faɗa ne, ina fata an gane. Sai ya ba wa Ahlus sunna gadin wannan wurin. Baka isa kai shirka a wannan wurin ba, da ka je ma za a kore ka, sai dai kai ta zage zage makiya manzan Allah. Allah sauwaƙe. To Allah subhanahu wataala ya ce mun tsiratar da shi da ɗan uwan shi Annabi Lutu ila al-ardi allati barakana fiha, muka umarce su su hijira zuwa ƙasar da muka yi albarka a cikin ta, lil alamin, daga talikai. Sai Allah ya ce ni
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Allah ce wa habna lahu ishaqa, sai muka masa kyauta da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaqub, nafilatan, ƙari akan annabi Ishaqa. Shine malaman tafsiri, daga ciki akwai sahabbai da yawa, suka ce a nafilatan ɗin nan waladul walad, shine dan da, kaga jika kenan. Amma dan da a sakwatanci faɗa ake nufi. In ya ce wannan dan ɗana da yana nufin dan shi ne. Tasgiri ne, wani irin dan yaro na ne ƙarami. Yace dan da kaman ya bunayya. Yace ya dan ɗana. Kaga ya dan ɗana a Hausan Kano kaga jika ne. Amma a Hausan Sokoto kuma ana nufin ɗa, sai aka yi tasgiri shi. Irin a kankantar da shi, amma kankantarwa na ƙauna da su. To Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Ibrahim kyautar Ishaqa da Yaqub, sai ce nafilatan, ƙari daɗi akan annabi Ishaqa. Yasa da ma shi nafila ko da na sallah ai ƙari ne akan sallan farilla. Shi da ma'anar nafila din, bi ma'ana daɗi akan farilla da Allah ya wajabta maka. Allah ya ce wa kullum da Allah salihin, dukkan su mun sanya sun zama annabawa. Shi da salihin an karkace sun zama salihai. Annabawa suna ajin sama da salihan bayi. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. To kaga salihin shine na ƙarshe daga annabawa, sai as-siddiqun irin su Abubakar kenan, sai ash-shuhada irin su Hamza, irin su Umar, irin su Aliyu, irin su Usman, duk wannan shuhada ne. Sai Allah ce wa salihina, Allah sa muna ciki. Ke sa waja'alna min ibadika salihina, ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka salihan bayi, salihai na gari. To a nan ke sa malamai suka ce idan kana so musulmai su maka addu'a, hada makiyinka masu yama addu'a, shine ka zama mutumin kirki. Suka ce in ka zama mutumin kirki, dai makiyinka yana sallah yana ma addu'a bai sani ba. Ina fata an gane. In zai ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, kuma kana ciki. Makiyin ka yana roƙa maka Allah bai sani ba. In ka zama mutumin kirki yau ka huta, ya an sallame ka kenan. Allah ka samu zama mutanen kirki. To Allah sai ya ce wa kullun da Allah salihina. A wurare da dama zaka Allah na kiran annabawa salihan bayi. Yace wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Yace wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, ay lamina al mursalin kenan. Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataytani min al mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin abin nabiyina. Dan shi ya wuce wannan ajin, ya zama kamar ya ci baya kenan. Amma salihina ana nufin annabawa. To haka ana wa kullun ja'alna salihina aw kullun ja'alna nabiyyin, duk mun sa su zama annabawa. Ƴaƴan Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da jikansu Yaqubu dukkan su annabawa ne. Sannan shi Yaqub din kuma ya sake haifar Annabi Yusuf, shi ma zama annabi. To a nan malamai suka ce annabi Yaqub yana cikin waɗanda Allah ya ba da labarin su tun ba a haife shi ba, tun ma ba a haifi mahaifin shi ba. Allah ya ba da labarin shi, ya faɗi sunan shi. A lokacin da babarsa za ta ɗauki ciki, Allah ya gaya mata. Mala'iku suka zo suka kawo ziyara. Shi dama Annabi Ibrahim akwai shi da son baki, har ma fita yake yana neman wani bako ne bai samu wurin kwana ba, ya zo ga wurin kwana ga abinci. Yana daga cikin ɗabi'an Annabi Ibrahim. To sai mala'iku suka zo masa bakunta, ya saurayi je aka yanka taure ko akuya aka gasa aka kawo ga wane ne, sai ga ko kallon abin ba su ba, sai hankalin shi tashi. Suka ce kalu la takhaf, kar ka ji tsoro, daga ne gane ba mutane ba ne ba. To matarsa kuma tana wurin. Allah ce fa dhahikar, sai ta yi dariya dangane da abin da ya faru. An yi hidima, an yi yanke yanke, an yi sun isu ci abin, sai ba ta dariya. Sai Allah ce fa bashar na bi haka, sai muka mata albishir, aka ce ko gaya mata za ta samu ciki ko za ta aihu, saboda ta kai wajen shekara 90 ba aihuwa, wajen shekara 90 ba ta haihuwa, ta ma fi da rai. Sai Allah ya ce fa bashar na habi haka, Muka mata albishir cewa za ki aihu, sunan dan ma Ishaqa, Allah ya sa masa suna. Sai aka ce wa min wara Ishaqa Yaquba, shi ma Ishaqa zai girma, zai aihu, sunan dan da zai haifa Yaqubu. Har jikan ki ma an baki labarin shi. Sai take mamaki, ta ce a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib. Ya za ce zan aihu, ni na tsufa, mijina ya tsufa, wannan akwai abin mamaki. Qalu ata'jabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Baiti innahu hamidum majid. Kina mamaki al'amarin Ubangiji? Ai rahaman Allah ne da albarkan shi akan ku, ya ku Ahlul Baiti, ya ku masu gida. Ita kadai ce aka kira ta da Ahlul Baiti. Innahu Hamidu, Allah shine abun yabo, majidu kuma abun girmamawa. Kuma ta aihu, ta samu ɗa Ishaq, ya girma ya haifi ɗa Yaqub, shi ma ya haifi ɗa kuma Annabi Yusuf. Yasa Allah ya ce wa barakana alaihi wa ala Ishaqa, mun mishi albarka, mun yi wa ɗan shi albarka, har ma da jikokinsu. Allah ba mu albarka. To da Allah ya ce kullun ja'alna salihina, sai ya ce wa ja'alnahum a'immatan, sai muka sanya suka zama shugabanni a koyi, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane zuwa ga tauhidi amma da izinin Ubangiji. Wa auhayna ilayhim, muka yi wahayi zuwa gare su fi'lal khairati, na aikin alkhairi. Allah ce alkhairat, alkhairai da yawa kenan. Mun umarce su da kaza, mun ayyuka ne masu yawan gaske muka musu umarni, kuma Annabi Ibrahim ya cika. Allah ce wa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ba abin da Allah ya ce masa wanda bai cika shi ba. Shi Annabi Ibrahim a rayuwar shi har ya koma ga Allah, duk abin da Allah ya ce masa yayi, to idan aka yi makin yana samun 100% shi 100%, bai taɓa samun 99 ba. Yasa Allah ce fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Kina wajen Allah a'immatan din kenan, yahduna bi amrina wa auhayna ilayhim fi al-khairati wa iqamas salati. Muka ce ku dinga tsaye da sallah. Ashe duk annabin da ya zo sai da ya sallah. Babu annabin da ya zo wanda bai yi sallah ba. Yasa duk addinin da babu sallah to ba addini ba ne ba. Yasa annabi ce man taraka salata faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah ya kafarta. Yasa duk nan kan kai wasa da sallah. Duk rigiman da za a yi, a yi, amma sallah kan ka yi ta. Kai ɗan kalara ne, sai da sallah. An gane ko? In ka sai da sallah za ka daina kalaran ba. Kai barawo ne, sai da sallah, insha Allah za ka daina. E kai baba ne, sai da sallah. Duk abin da kake in za ka riƙe sallah, insha Allah wallahi za ka daina. Dan Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. A tsaye da sallah wa ita zakka, a kuma ba da zakka. Allah ce wa kanu lana abidin, sun kasance bayi nagari a gare mu inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine kaɗan daga cikin ɓangaren kissan Annabi Ibrahim. Za mu samu sa gaba, musamman cikin suratu ainihin ash-shu'ara insha Allah. Saboda haka za mu shiga kai tsaye kissan Annabi Lut alaihi salam. Sai Allah ya ce
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin ɗaya daga cikin annabawan shi da suna Lut. Kalmar Lut suna ne na annabi. Allah ya jarrabe shi da waɗansu mutane matsiyata, wanda a tarihin duniya ba taɓa samun namiji na neman namiji ba sai a zamanin shi. Ba taɓa yi ba tun da Allah ya turo Annabi Adam har ya koma ga Allah da duk annabawan da suka biyo bayan shi, shekaru dubbai da aka yi, gwamman shekaru, dubban shekaru, ba a samu waɗansu mutane sun aikata irin abin da suka aikata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Lutan, ai wa zakur Lutan kenan, domin Lutan ɗin nan kaga maf'ulun bihi ne mansubun bil fataha, to fa'ilin shi kaddara shi zaka yi, ai wa zakur Lutan, ambaci labarin Annabi Lut. Shi suna aikin alliwa, sunan annabi kuma Lut, amma saboda munin aikin sai sunan annabi ma ya koma ga sunan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sunan annabi ne Lut, amma sai saboda munin aikin annabi ma sai ya shafe shi. Kai ka taɓa jin wani an ce sunan shi Lut? Yau ka haifi ɗanka ka ce sunan shi Annabi Lut, duk yan uwanka ba wanda zai yadda, sai dai baka da dangi masu ƙaunar ka. Kai malami kamata ya ce ka cire sunan nan. Kaga annabin Allah ne ba. Za ka ji Ibrahim, Musa, duk wani annabi akwai takwaran shi. Annabin da bai da takwara a duniya shine Annabi Lutu. Dan ka gane munin wannan aiki.
Allah ce wa Lutan, ka ba da labarin annabi Lutu, atainahu hukuman, mun ba shi annabta, shine hukuman nan, mun ba shi annabta, mun ba shi ainihin manzanci, wa ilman, da kuma ilimi. Ga annabta ga ilimi, dama babu annabi jahili. Sai ce wa najjaynahu, mun tsiratar da shi, min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is, daga wannan alƙaryar da ta kasance tana aikata ainihin al-khaba'is, jam'i ne na mummunan abu, wato munanan abubuwa, ababai na haram. Allah ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin, lalle sun kasance qauma sau'in, mutane ne munana, kamar ka ce mutanen banza, fasikina kuma fasikai. Allah ce wa adkhalnahu fi rahmatina innahu min salihin, amma shi kan mun shigar da shi cikin rahamar mu dan ya kasance daga cikin annabawa salihan bayi. Allah ya ba da labarin annabi Lut a wurare daban-daban a cikin surori daban-daban. Ya faɗa cikin suratul A'raf, ya ce wa Lutan, ba da labarin annabi Lut, ya kana liqaumihi, a lokacin da ya ce wa mutanen shi, atatuna alfahisha, yanzu kuna zakkewa alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. A tarihin dan adam ba taɓa aikata irin wannan ba kafin, ba wanda ya riga ku aikata wannan aikin. Innakum lata'tuna rijala shahwatan min duni nisa, yanzu shin kuna zakewa maza da sha'awa ko ba bayan mata? Yace bal antum qaumun musrifun, lalle ku da mutane ne mabarnata, ba mutanen kirki ba ne ba. Ya sake faɗa cikin suratul Naml, ya ce wa Lutan idh qala liqaumi atatuna al-fahisha wa antum tubsirun, yanzu kuna zakewa alfahsha, kuna ji kuna gani, abin da hankali ma ba zai ɗauka ba. Innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa, ya ce bal antum qaumun tajhaluna, ku ba ƙananan jahilai ba ne ba. Ya dinga siffanta su da sunaye kala kala. Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum latatuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Duka dinga lissafa munanan ayyukansu. To abin da ya faru shine Allah ya jarrabe shi da mutane waɗanda yake masu liwaɗi. Kaga namiji na neman namiji. Allah ce kazzabat qaumun Lutin al-mursalin idh qala Nuh ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajri in ajri illa ala rabbil alamin. Yace ata'tuna dhukrana min al-alamin, yanzu maza kuke zakewa da sha'awa, kuna neman maza da ainihin biyan buƙata, shine ata'tuna dhukrana min al-alamina wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Yace bal antum qaumun adu, kun ƙyale matan da Allah ya halitta muku, kun je kuna neman maza, lalle ku ba ƙananan yan ta'adda ba ne ba. Shine bal antum qaumun adu, lalle ku mutane ne yan ta'adda. Qalu, suka ce la in lam tantahi ya Lutu la takunanna min al-mukhrajina, in har baka daina wannan wa'azin naka ba, za mu kore ka daga wannan gari. Ya kai ya kawo har roƙon su idan Allah kar ku kunyata ni. Yayi bakin mala'iku sun kawo masa ziyara, suka ji labarin wai maza sun zo gidan shi, suka yi gungu suka taho, ka ba mu bakin nan. Yace haula ya bana ta in kuntum fa'ilina, ga mata nan a gari, ku je ku nema mana. Saboda tashin hankali ya ce wanda ku je ku nemi mata ku yi zina akan wannan abin da kuke. Annabi Lutu ya sha wahala ba ɗan kaɗan ba, har yake cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma da ne wani karfa ne mai kace kace da ku. Annabi ya ce tun daga kan annabi Lutu Allah bai taɓa aiko annabi ba sai sadauki. Tun daga kan shi ne wannan magana, ya ce law anna li bikum quwwa, ina ma da ni karfa ne, aw awi ila rukunin shadid. Annabi faɗa cikin hadisin Tirmidhi ya ce tun daga kan annabi Lutu duk annabin da za a aiko shi kadai gayya ne. Annabi idan ya ma mari ne mutuwa za ka yi. Ga Annabi Musa ya tunkuɗo ne kawai shi kenan sai mutuwa. In dai ya tunkuɗe ka da fushi ko ya wanka maka mari da fushi sai lahira. Haka annabawa Allah ya su. Annabi ne sai Allah ba shi ƙarfin doki 40. Ka san ƙarfin doki ko? Da kaga doki ka san mai ƙarfi ne. To doki 40 annabi ya fi ƙarfin su. Saboda annabi Lutu ya sha wahala, ba shi da ƙarfin da zai kakkarya su. Ya ɓaɓɓalla su. Daga nan Allah ya dinga turo duk annabi sadauki ne kawai. Ya ci uban matsiyata kenan. Masu sabon Allah. Allahumma amin. Qala inni li amalikum min alqalin. Yace ni ka ina cikin fushi da wannan aikin da kuke. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malu. Ya Ubangiji ka tsiratar da ni da iyalaina daga wannan munanan ayyukan nasu. Allah ce fa najjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin. Yace sai muka tsiratar da shi da shi da Iyalan shi, bi ma'ana wanda suka yi imani da shi, illa ajuzan, sai wata tsohuwa. Allah ya diska matan shi kenan. Haka malamai suka ce. Allah ya ce illa ajuzan, ya wata tsohuwa, matarsa ce fa, ita ma ta zama ita ce kamar agent na wannan abu, ta zama kawali na yan luwaɗi a garin, ko matar annabi. Ka gane ba wanda Allah ba zai jarrabe shi ba. Sai ga mutumin kirki Allah jarrabe shi da mata matsiyaciya wata mayya ba yinda iya kuma. To wannan jarrabawa ne. Ko kuma ga mutumin kirki Allah jarrabe shi da ɗa ɗan duniya, shi ma jarrabawa ne. Annaba ma Allah jarrabe su da wannan. Idan kai ka iya abin da za ka iya, abin ya fi ƙarfinka, wannan Allah ba zai kama ka da laifi ba. Inda laifinka yake shine ka bar shi babu tarbiyya. Allah ya ce thumma dammarna al-akharina, sannan muka dammara su gaba ɗaya kaf. Abinda Allah shi ne ya turo mala'iku suka ɗaga garin gaba ɗaya, garin gaba ɗaya suka ɗaga suka yi sama da shi. Ba san ana tafiya da su ba, suna ta harkokinsu. Aka yi sama da garin, sai da aka tafi aka tafi, mala'ika ne fa ya ɗauki garin kawai. Yanzu mala'ika sai ya ɗaga Gombe nan gaba ɗaya gaba da ita, in Allah ya san shi. Ɗauke ku daga nan ya san bisa da ku. Allah ya kiyaye. To da ya ɗaga garin, aka ce da ya sama da shi har sai da ya kai mala'ikun sama ta ɗaya suna jin kukan zakarun wannan garin. Sannan sai ya juya garin kawai, ya gama aikin shi. Allah ce faja'alna 'aliyaha safila wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijil, a wani wuri kuma min sijilin mandud. To duk wannan abin da ya faru saboda ne ba a taɓa kifar da wani gari ba in ba kan luwaɗi ba. Tun da Allah halicci duniya, babu garin da Allah ya ɗaga ya kifar da shi sai akan luwaɗi. Yadda za ka ɗaga faranti ka kifa shi, haka Allah ya wa garin, saboda munin da wannan aikin ke da shi. Ke yasa malamai suka ce babu wanda zai aikata wannan aikin sai ɗan ta'adda, sai jahili, sai matsiyaci wanda zuciyar shi ta ƙeƙashe, kuma wanda yake bashi da hankali. Rashin hankali, ko dabbobi ba sa wannan abu, dabbobi ma ba sa luwaɗi. Allah ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sarki ya tabbata ga ubangijin da a komai ya halicci mace da namiji, a cikin tsirrai, a cikin mutane, a cikin dabbobi, wa mimma la ya'lamuna, har ma da abin da ba ku sani ba. Komai mace ne da namiji. A ta bishiya da kake gani nan mata da maza ne, ko suna saduwa. Allah ce wa arsalna riyaha lawaqiha, muna aiko da iska tana barbara tsakanin su, iska ne ke hada su. Haka Allah ya faɗa. Ke sa ta Queen Elizabeth, abinda ta ce lokacin da aka kawo bill a Britain cewa sai an legalizing ainihin same sex marriage, namiji a namiji, abinda Queen ta ce shine, ta ce ita a matsayinta na Kirista ba za ta yadda ba, kuma ta san ko dabbobi ba sa wannan abu a dai can wani ƙasa a yi, amma ban da Ingila. Haka da aka kawo mana bill ɗin Najeriya lokacin Jonathan. Kaga Jonathan Kirista ne, David Mark yana shugaban Senate, Kirista ne. Abinda suka gaya wa Amerika da Tarayyar Turai, wannan ya saba da al'adarmu, ya saba da addinin musulmai ba su yadda ba, Kiristoci ba su yadda ba, al'adar 'yan Afirka ma bai yadda ba. Jonathan ya tsaya kai da fata, yana cikin dalilin faɗin shi a shugaban ƙasa, in ba ku sani ba. Obama suka ce sai ya faɗi a zaɓe tun da ya ƙi da wannan abu. Ina fata an gane, waɗansu ababen ba a faɗa ne kawai. Aka kawo bakon mai gaskiya, aka sha. To kaga abin da kai cin shi ne fa, a daidai lokacin da Jonathan ya ƙi yarda, David Mark ya ƙi yarda, amma sai a gwamnatin Muslim Muslim ticket ana ƙoƙarin a yarda, saboda za a ba Najeriya kuɗi. To da shi ma yin kuɗi ne. Kana tafiya kana tangaɗi kana karkarwa, amma kuɗi kake so. Ina fata kun gane. To sai a lokacin gwamnatin Muslim Muslim ana ƙoƙarin tabbatar da wannan abu. Allah ya sauwaƙe. Ya tabbata cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullah bin Abbas, wanda Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin da al-arba'a, malaman hadisi nan guda huɗu, da Abu Dawud da At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah. Hadisi ne kuma rijaluhu masuqun, anna Rasulullahi alaihi salatu wassalam qala, annabi ya ce man wajadtumuhu ya amalu amala qaumin Lutin faqatulu al-fa'ila wal maf'ul. Idan kuka samu wanda suke aikin mutanen Annabi Lutu, in kuka samu ƴan luwadi, annabi ya ce da mai da wanda ake da shi duk aka kashe su, duk aka kashe su. Yace wa man wajadtumu waqa ala bahimatin faqatulu waqtul bahima. In kun samu wanda ke saduwa da dabba, ku kashe shi, ita ma dabba a kashe ta, kana ci naman ta ko da ana ci. Haka annabi faɗa cikin hadisi, saboda munin da aikin luwaɗi ke da shi.
Wani hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai qala la'ana Rasulullahi al-mukhannithina min ar-rijal. Allah ya tsine wa duk namijin da ke koyi da mata. Allah ya tsine mishi albarka. Duk namiji da ke koyi da mata, Allah ya tsine mishi albarka. Yace wal mutarajjilati minan nisa, haka Allah ya tsine wa duk macin da ke koyi da maza. Wa qala akhrijuhum min buyutikum, ku kore su daga cikin gidajen, kar ma ku zauna da su. Haka annabi faɗa cikin wannan hadisi. Kisa wani daga cikin magabata, Walid bin Abdul Malik bin Marwan, ya ce innahu laula anna Allah ta'ala zakara qissata qaumi Lutin fi kitabihi, ya ce lama takhayyaltu anna rajulan ya'ti rajula. Yace na rantse da Allah, in banda Allah ya ba da labari a Qur'ani akwai yan liwaɗi, ni ba zan yadda ba. Yace shi a hankalin shi a namiji zai nemi namiji, ce wannan ba zai yi ba, in ji Abdul Malik bin Marwan. Ke sa malamai suka tattauna, suka ce an kama yan liwaɗi, me ya kamata a musu? Kaga yanzu a je ne kotu a yi turanci a ba da beli, shikenan, ya dawo ya ci gaba da harkokin shi, ya ci gaba da bata muku yara cikin mutane. Kashe su ake yi. Ina fata an gane. Yanzu kaga wasu ƙauyuka in sun kama yin ta'adda kashewa suke, sun gaji da abin, a je kotu shikenan a ba da beli shi. To annabi ya ce ku kashe su. Malamai suka ce in aka kama yan luwaɗi, ƙauli rajihi wasawabu annahu yuqtalu al-fa'il wal maf'ul bi, da mai da wanda ake da shi duk a kashe su. Qala Ibn Baz, Shaykh bin Baz ya ce innahu yuqtalu mutlaqan, a kashe su ta kowace irin hanya, ko a harbe su, ko a sare su, ko a musu allura mutuwa, duk abin da za a musu su mutu kawai ake buƙata, a fidda su daga cikin al'umma. Qala Ibn Baz, Shaykh bin Baz ya ce wasabata, ya tabbata anhu daga manzon Allah alaihi salatu wassalam, annahu qala, ya ce la'ana Allahu man amila amala qaumin Lut. Allah ya tsine wa duk wanda yake luwaɗi albarka. Haka annabi ya dinga maimaita wa hasabu. Allah ya tsine wa ƴan luwaɗi albarka, Allah ya tsine wa ƴan luwaɗi albarka. Amma fa a yau kallon da luwaɗi take ci gaba a cikin 'yan kasuwa da 'yan siyasa da yara matasa, daga mutum yara a Abuja da manyan gidaje da manyan motoci, ba sa sana'a komai. Haka a cikin manyan garurukan, ko a Gombe ne, ko a Kano ne, ko a Kaduna ne, akwai waɗanda an san su ma aikin su kenan. In dangi ku ne, ku kashe shi kawai, ba wanda ya sani. Annabi ya ce faqatuluhu, ku kashe shi, saboda annoba ne a cikin mutane, sun bai ci aibi hatsari. A taƙaice shine kafin mu tsaya, na farko mu ta neman tsarin Allah subhanahu wataala. Harkar liwaɗi a yanzu ya wuce duk inda kake tsammani. Waɗanda ba ka tsammani ma, wasu kana ganin su masu mutunci ne, suna cikin abu. Sarakuna na ciki, 'yan siyasa na ciki, 'yan kasuwa na ciki, manyan mutane na ciki, fastoci na ciki, malaman addini ma na ciki. Ba taɓa zuwa irin wannan tarihin duniya ba. Sannan kuma suna da ɗaurin gindin da ya wuce inda kake tsammani. To na farko, kai a karan kanka ka roki Allah ya baka kariya, ƴaƴanka kuma ka samu su ido, musamman yara a wannan zamanin suna shiga wannan abin sosai. Musamman mu da muke da kunnuwa da yawa, irin rahoton da ke zuwa gun hankalinka zai tashi. In ka dora abin ko bacci ba za ka iya ba. To a sa wa yara ido, a kuma bi su da addu'a. Kai ma kanka kuma ka tsaya da addu'a. Allah ya mana tsari da fitintunun zamani, Allah ya tsare mu da tsare shi, kare mu da kariyar shi. Saboda lokaci a nan za mu tsaya, sai Allah kai mu gobe za mu shiga kisan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma.